Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka wadda ake kira da suna Bikas Hausa TV, wato channel ɗin da yake kawo muku fashin baki dangane da abubuwan da suke faruwa a rayuwar nan, wato labaru da dai sauran duk wasu abubuwa wanda kake tsammani. Idan na wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, ya kamata ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa domin samun ci gaban fashin baki dangane da abubuwan da suke faru. Wannan hoto dai da kuke gani ba hoton wata bace, za ku iya ganewa ita ce Queen Elizabeth, wato sarauniyar Ingila wanda rai yayi halinsa a kwanan nan. To za mu yi fashin baki ne dangane da maganguna da suke maganganu, ko kuma in ce muhawara da take faruwa tsakanin mutane akan alaƙarta da musulunci. Sannan kuma za mu ɗan ba da tarihinta da yake za mu ba da tarihinta, wato biography. Queen Elizabeth dai ta kasance sarauniya wadda ta ɗauki dogon zangon mulki a ƙasar Ingila. Da yake kasan Ingila su suna harka ce ta masarauta, sannan kuma sai Prime Minister. Queen Elizabeth ta kasance mutumiya ce wadda take ƙaunar addinin musulunci amma a ɓoye, ko da yake afuwan mai sauraro. Tana da 'ya wadda ake kira Princess Diana tun a da kenan. In za ka iya tunawa, Princess Diana ta so ta auri wani musulmi wadda ita da kanta ta gane hanyar gaskiya. To mutanen Ingila kuma ba so suke ta musulunta ba, aka riƙa kace na ce. To a haka dai ba mu san abin da ya salwanta ba, amma kamar wata majiya da mai ƙarfi da muka ji, ana gabanin ɗaurin aurenta da wannan musulmi aka haɗa mata wani tuggu na accident har rai ya halinsa ta mutu, ita wato Princess Diana. To wannan ita ce mahaifiyarta Queen Elizabeth. Queen Elizabeth ta kasance tana da wata cuta wanda ake kiranta kleptomania, wato cuta ce ta sata. Wannan cuta za ka yi mamaki, wannan cuta kuma ita ba ta kama yawanci talakawa sai masu kuɗi. Duk inda ta je ba abun da take nema wanda ta rasa, amma duk inda ta shiga ko shopping mall ne ko wani abu, dole sai ta ɗan ɗauki wani abu wadda ba tare da an sani ba ta ɓoye ta sa a cikin jakarta. Kaga alamun sata kenan. To ana kiran sunan cutar kleptomania. Kleptomania ɗin nan kuma mu dai a nan Najeriya babu ita, amma a Ingila an same ta a kan sarauniya Queen Elizabeth. Queen Elizabeth Allah ya nufe ta da son musulunci, wadda yadda aka yi muka gane duk wani inda musulmai suke yi takan kai musu agaji dangane da irin cin mutuncin da arna suke musu, kuma takan yi wasu abubuwa wanda zaka ga kamar shige na musulunci. To ana nan dai ana nan, Queen Elizabeth, kun san da cewa Ingila dai ba za ta yadda Queen Elizabeth ta musulunta ba, saboda ƙasa ce ta arna. Queen Elizabeth ta ziyarci masallatai masu yawa, ko kuma in ce ƙasashe na musulunci da yawa, wadda take zuwa take kai musu agaji kuma tana ba su haƙuri dangane da irin cin mutuncin da ake musu. Kaga kenan mai sauraro, a hankalce kaga tana da aƙida ko kuma in ce niyya ko kuma sha'awar addinin musulunci. Don ita da bakinta akwai wani rahoto da ya zo wanda ta ba da da bakinta, ta ce ba wani addini da take gani wadda yake burge ta ya wuce addinin musulunci, amma Allah shi ke shiryar da wadda ya so. Kafin dai ta rasu ba mu da wata majiya wadda ta nuna cewa ta musulunta, saboda haka ta mutu a Queen Elizabeth ta hau mulki aƙalla tun tana shekara 20 da wani abu, don ta ɗauki dogon zango tana sarauta a Ingila, wato ta kai shekara 70 da wani abu take yin mulki, take yin sarauta a wannan ƙasa. So Queen Elizabeth dai a taƙaice ta rasu, ko in ce ta mutu a matsayin Kirista yadda muka ɗauka. A jiya ne aka ce cewa za a yi bikin binne ta, amma su mutanen Birtaniya an yi bikin binne ta amma sun ƙi su binne ta, sun ce za su batta su sa ta a gilashi a riƙa ganin ta. To mai sauraro, ka ji fata arna yadda suke, ba za a binne mutum ba, za a bari a riƙa ganin sa a cikin gilashi. To bari mu ga dai yadda za su yi, ko sata a gilashin da za su sata zai hana ta zuwa lahira ne, ba mu sani ba. To gashi nan dai abin da suke, an yi dai bikin binne ta amma ba a binne ta ba. Mai sauraro, ka biyo mu a wannan channel mai albarka domin samun fashin baki da samun ci gaban labari akan Queen Elizabeth.
Biyo mu da kyau a wannan channel ɗin, za ka zo ka ji ya aka yi ta samu mulkin, ta yaya aka yi, wata wadaƙa aka yi har ta samu mulkin, daga wajen wa ta karɓi mulkin, sannan ɗanta Charles wanda ake cewa ya karɓi mulki a yanzu, miye ne aƙidarsa a cikin zuciyarsa? To mai sauraro, ka biyo mu a wannan channel mai albarka, za ka ji aƙida tasu. Mai sauraro, kada ka yi shakka a zuciyarka, wannan sahihin labari ne wanda muka tabbatar muke kawo muku, sai da muka yi bincike mai tsanani akan wannan biography da wannan ɗan muhawara da na kawo muku. Saboda haka wannan shine gaskiyar lamari. Mai sauraro, idan kana biyo mu a wannan channel, za ka zo ka ji irin tagomashin alkhairi da ta yi wa musulmai da kuma irin aƙidoji da ta nuna, har shi kansa ɗanta Charles ɗin ma da irin aƙidoji da yake nunawa. Sannan kuma za ka zo ka ji irin kutungwila da sauran muƙarrabai na Kiristawa suke shiryawa a kanta. Saboda haka ka biyo mu a wannan channel, kar ka bari a barka a baya, wato Bikas Hausa TV. Mai sauraro, ka biyo mu a wannan channel ɗin, akwai ɓoyayyen bayani dangane da mutuwar wannan Queen Elizabeth ɗin. Sannan za ka ji yadda abubuwa suke tafiya a ƙasar Burtaniya a yanzu, kuma za ka ji dalilin da ya sa ba za a binne ta ba. Saboda haka ka biyo mu a wannan channel, ka danna mana subscribe, ka danna mana alamun ƙararra domin samun ci gaban. Mai sauraro, kada ka manta sunan channel ɗin namu Bikas Hausa TV. Mun tashi daga wannan suna da muke da shi Algaita Mix TV, mun koma Bikas Hausa TV, saboda za mu riƙa kawo muku fashin baki, ba wai sai Indian Hausa ba, duk labaru da yake faruwa a duniya gabaki ɗaya. Saboda haka kar ku bari a barku a baya.